An fara?
Na'am.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, yau gani a garin Bauchi tare da babana, malamina, masoyina, a Sheikh Ahmed Tijjani Yusuf Guruntum. Na kawo mishi ziyara a gida, kuma ina nema ya min nasiha da ni da 'yan uwa gaba ɗaya wanda za su saurare ni. Haka makalla, wani nasiha za mu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama na haɗuwa da wannan ɗan uwa mai albarka, insha Allah, Malam Muhammad, wadda ɗan uwa ne mai ƙoƙari, muna kyautata mishi zato. Allah shi ne ya san abin da yake ɓoye da kuma bayyane, amma yana ba da gudumawa musamman Turai da dai sauran sassan dukkan ɓangarorinsu wajen yaɗa addini da kuma tsayuwa wajen kira akan harkan addinin Musulunci. So wannan karon ya kawo mana ziyara tun daga can Turai, Niger, Najeriya, jihohi da yawa na Najeriya da ya zaga kuma ya ziyarci 'yan uwa da malamai da ɗaliban ilimi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadigansa da namu baki ɗaya akan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da muke sa mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Nasiha ta zuwa gare mu baki ɗaya ita ce, wato babu wani abu mafi tsada da Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya bawansa a kai kamar ya ɗora shi akan turba ta addini. Babu wani abu da za a ce Allah ya maka na gata a rayuwar duniya kamar a ce ya ɗora ka akan hanya ta farki na addinin Musulunci. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid din. Zaɓi ne na Allah. Saboda haka abin da ke wajibi akan mu godiya ma Allah da kuma riko da addini, tsayuwa akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine mun yi godiya ma Allah akan wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da mu ita. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a harka ta na almajiranci, bibiyan abin da ya shafi harkar addini, to Allah ya mishi gata, Allah ya rufa mishi asiri, kuma Allah ya taimake shi. Da yawa cikin magabata suke cewa idan kana so ka san matsayinka ko ma matsayin waye a wajen Allah, ka dubi me Allah ya ɗora bawa a kai a rayuwa. Idan Allah na son bawa, sai ya ɗora shi akan addini. Idan bawa ya lalace, al'amuransa suka watse, to sai ka same shi akan wani tafarki mai muni a rayuwa. Saboda haka wannan abin godiya ne ga Allah. Hakan kuma ya sa mu yi godiya ma Allah ɗin. Godiya ma Allah shine mu ci gaba da riko da kuma ƙoƙari da kuma roƙon Allah tabbatuwa har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya baka ladan ziyara, Allah ya sanya a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah kuma ina son ce mana, ina son ku dan
Allah. Allah ya so ka kamar yadda kake so na dan shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka albarka.
Kuma muna tare da Alaramma. Kuma ko za mu
Tuna bil Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
Ina son ku dan Allah ya magana.
Allah ya sani gaba ɗaya.
Amin, amin, amin.